A har yanzu muna nan a ci gaba da wayar da kai, musamman masu fama da matsala ta ƙoda, wanda mun yi magana akan dattin ƙoda ko kuma kidney disease, wanda da yawan mutane suna fama da matsala ta ƙoda, wanda wannan matsala ta ƙodan tana iya jawo musu hawan jini, tana iya jawo siga. Wayannan kuma su ma ciwuwuka ne masu zaman kansu, duk da su kansu ciwuwuka ne masu zaman kansu, amma tabbas idan har mutum yana da ciwo na ƙoda, za ka iya samun shi da wayannan matsalolin, domin kuwa ƙoda za ta zama ba ta iya tace abincin da mutum ya ci da sauran dukkanin ababen sha da mutum ya sha, sai ka ga mutum ya samu matsala ta hawan jini da kuma matsala ta siga. So ƙarƙashin haka muke so mu wayar da kai, idan har ka san kana da hawan jini ko kuma kana da siga, wayannan ciwon, har ka wayi gari ka ga ƙafafuwanka na kumbura bayan zafi da suke ko ina, gaɓoɓi na ciwo, gashi ka zamto ko sunkuyawa ba ka iya yi, to kada an za a iya samun matsala ta ƙoda, saboda waɗannan ciwuwukan suna tafiya da juna gaba ɗaya. Kaman a misalin a ce, ban san ya dan ce ba, kaman mota ne da fetur ko kuma da baƙin mai, suna tafiya aiki tare wa'innan ciwuwukan. So ƙarƙashin haka, idan kuna fama da wannan matsalar a yau, ga fa'idar da muke so mu baku, wanda za ta wanke wannan matsala ta ƙoda ko kuma datti na ƙoda. To hakika a baya ma mun yi magana akan ganyen yalo, lalle za mu ƙara muku da shi ganyen yalo, amma za a iya haɗa shi da zoɓo da kuma goruba. Za a haɗa su haka da kuma zogale. Wayannan abubuwa guda huɗun, ganyen yalo da zoɓo da goruba da zogale, idan an haɗa su a kimanta su daidai, dukkan ma'auninsu ya zamto daidai, sai a samu ruwa lita 2 a dafa shi. Idan an dafa shi, sai a samu glass cup ɗaya da safe, glass cup ɗaya da rana, glass cup ɗaya da daddare. Insha Allahu Rabbi, wannan zai wanke siganka, zai wanke ƙodarka, zai wanke wannan hawan jinin da kake fama da shi. A ci gaba da bibiyan mu duk inda kuke a faɗin duniya, za mu iya aika.